Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai ɗaki, kashi na 15. In ka cika ɗan halak ka sake ni Ibrahim, in dai akwai zuciya a ƙirjinka ka sake ni yanzu ba sai an jima ba, kuma wallahi sai na zubar da cikin nan. Dan ka ƙwace magani a banza a wofi, ai ba na duka duniya ka ƙwace ba, wallahi ba zan sake haihuwa da talaka irin ka ba. Bai san lokacin da ya saka ƙafa ya fyalli ƙafarta ba ta faɗi ƙasa. Ta saki kuka saboda yadda bayanta ya bugu saboda bata shirya hakan ba. Tunawa da cikin jikinta ya saka shi sauke numfashi da dana sanin hakan ya ce ki kiyaye ni Firdausi, kar ki kai ni bango. Sai kuwa ta miƙe tsaye ta cakume shi ta ce so nake na kai ka bangon dama ai. Ka sake ni na ce, in ka isa ka sake ni, in dai kai ɗan halak ne. In dai da gaske kake wannan maganar kawai ka sake ni, dama ba zan taɓa kiyayar ka ba, aikin banza talakan shashasha mara mamura. Sau uku ya wanke ta da maruka zafafa har ya fasa mata baki. Ta sake yin ihu tana kuka. Ya ce na fi ki iya rashin mutunci, duk abin da kike ji da shi na fi ki Firdausi. To ku nuna min iskancin naka mana, in dai da gaske wai kai ɗin me shi ne ka sake ni mana, wallahi ciki kuma sai na zubar da shi ka ji na gaya maka. Sake zuwa ta yi ta cakume shi ta yaga masa rigar da take jikinsa, duk da kuka take amma haka take yin abu a haukace. Ka sake ni na ce, ya kalle ta ya ce ba zan sake ki ba, kuma wallahi kika sake kika zubar da cikin nan a bakin aurenki. Subhanallahi, Ibrahim lafiya? Maman Zainab makociyarsu ta faɗa jin ihun Firdausi ya yi yawa ya saka ta shigowa. Firdausi bata ji shigowar ta ba ma ta ce, dama ai sakin nake nema, kuma sai na zubar. Kaga kenan daga lokacin babu aurenka a kaina, kuma wallahi sai ka yi dana sanin dukana don wallahi sai na ɗauki mataki a kanka. Sai ka gwammace baka san wata Firdausi a duniya ba. Tana gama faɗa ta shige ɗaki a guje. Ibrahim ya kalli Maman Zainab ya ce babu komai Maman Zainab, ki koma mun gode. Maman Zainab ta ce a ci gaba da haƙuri sai da safe. Ta fita, shi kuma ya shiga ɗaki ransa na baya ya fi na yanzu ɓaci. Ganin abin da bai taɓa faruwa ba ya faru da shi gaban maƙotansu. Bai sake sauraron ta ba don in ya biye mata zai iya ɓalla ta. Ga ciki a jikinta ko yaya aka taɓa ta wani abin zai iya faruwa. Bai taɓa kawo zai iya dukanta ba tunda suke, amma sai ga shi ne har da mari saboda halayyar da take nuna masa. Ranar dukansu kwanan baƙin ciki suka yi, kwanan ɓacin rai. Hakan ya saka ko da safe bai waye ta ba ya fice daga gidan kai tsaye, gidansu ya nufa. Yana son haɗuwa da mahaifinsa a kan lamarin Firdausi, ya gaji gwara manya su shiga. Ya gaji da ajiye maganar matsayin sirri, gwara a kira ta a ji me yake damunta. Mahaifin nasa kuwa yana nan da yayyansa maza guda biyu har da yayarsa Hadiza. Mariya ce babu a wajen. Fadima ya shiga da sallama duk suka juyo suka kalle shi suka amsa. Ya ƙarasa ya zauna suka gaisa gaba ɗayansu. Hajiya ta shigo tana faɗin a Ibrahim, yau ma da safe ka fito? Fuskarsa babu walwala ko kaɗan kamar yadda ya saba ya ce eh Hajiya barka da safiya. Ta amsa tana zama kafin mahaifinsa ya ce Ibrahim, me yake damun ka haka ka rame? Ga fuskarka ta nuna alamun damuwa sosai, lafiya kake? Ibrahim ya gyara zama ya ce Alhaji dama abin da ya kawo ni kenan wajenka. Alhaji ya ce to ina jin ka, Allah ya sa lafiya. Akan matsalar Firdausi ne. Ina so na kai ƙararta wajen iyayenta. Ba na so na yi hakan babu sanin ka, shi yasa na fara sanar da kai. Hajiya ta kalli Alhajin shi ma ya kalle ta don abin ya ba wa kowa mamaki. Karo na farko kenan da ya zo gida ya faɗi damuwarsa akan Firdausi. Alhaji ya ce wace matsala ce haka da ka kasa jurewa ka zo ka sanar da mu Ibrahim? A sani na babu wata damuwar da ka taɓa zuwa ka faɗa mana akan ta balle mu ce a sake maimaitawa. Me yake faruwa? Ibrahim ya kulle ido ya buɗe. Allah ya sani. Baya daga cikin masu son faɗar damuwar iyalinsa. Saboda shi zai iya mantawa ya ci gaba da zama da matarsa, iyayensa kuma ba za su manta ba har abada. Shi yasa ya zaɓi yin shiru akan duk wata magana ta iyali. Zai yi magana kenan aka ji sallamar Firdausa a ƙofar ɗakin, aka amsa kowa ya bi ta da kallo. Ganin fuskarta ga bakinta ya kumbura ta zauna ta gaishe da su ta ce Alhaji na kawo ƙarar Ibrahim ne. Jiya da daddare ya yi min duka bayan ya san ina da ƙaramin ciki. Ya dake ni akan gaskiya ta don kawai na faɗa masa laifinsa shikenan ya rufe ni da duka. Ba zan zauna ya dinga duka na ba kamar wata jaka, na gaji. Ba jiya aka fara ba, ko da yaushe na yi laifi zai ce zai dake ni. Maganar gaskiya na gaji da halayyar Ibrahim. Ni kawai sake ni, bana son sa, bana ƙaunar sa, bana ƙaunar sake zama da shi. In aka tilasta min zama da shi komai zai iya faruwa, dan zan iya kashe shi. Ta faɗa kai tsaye kanta a sunkuye kuma kamar munafuka.
Kafin ta miƙe tsaye ta kalli kowa na ɗakin, bata sake magana ba, ta juya ta fita. Baki sake kowa yake kallon ta, aka rasa wanda zai fara magana. Ibrahim kamar ya zubar da hawaye haka yake ji a wannan lokacin. Hajiya ta ce, Ibrahim, ka saki yarinyar nan, in dai ni ce na haife ka. Babu amfanin zama da ita, sake ta yanzun nan. Gaban Ibrahim ya yi mummunan faɗuwa, ya rintsa idanunsa, zuciyarsa na yi masa zafi da rawa. Sosai jin abin da Hajiya take, ya buɗe baki ya sauke numfashin da yake jin ya tsaya masa a ƙirji. A hankali ya kalli Hajiyar da take kallonsa kafin ya yi magana Alhaji ya ce, ya zaki saurin yanke hukunci haka? Ai sai ki jira mu ji abin da yake faruwa har aka zo wannan gabar. Hajiya ta ce, baka ji me ta zo ta faɗa ba ne? A gaban idona, a gaban ka da ƴan uwansa, ta zo har cikin gidansa ta ce wai ya sake ta, ba ta ƙaunarsa, in ba haka ba za ta kashe shi. Kuma sai a yi shiru a bar shi ya ci gaba da zama da ita akan me? Ai ko akan wani dalili ne babu wannan maganar Alhaji. Bacin rai ne ya ta faɗa haka. Amma in komai ya daidaita sai kiga komai ya wuce. Baki san me yayi mata ba har ta zo ta ce haka. Kamata ya a tsaya a bincika tukunna. Zancen komai ya wuce. Ai bai tashi ba. Yarinyar da ta zo har gaban mu ta furta wannan kalmar, me zai wuce kuma? Ai babu abin da zai yi saura. In ma laifin nasa ne, haka zai sake ta tunda abin da take nema kenan. Alhaji ya kalli Ibrahim ya ce, kai me ya kai ka dukan matarka? Matar taka ma mai ciki. Ga shaida nan kuma mun gani, dan ga fuskar ta nan a kumbure. Haba Ibrahim, kamar ba kai ba? Ya yi shiru bai ce komai ba, don bai san ta inda zai fara magana ba. Babban yayansu wanda suke kira da Yaya Suleiman ya ce, Alhaji, bana shiga maganar ku, wadda ba ku sako da ni ba. Amma tun da yarinyar nan ta kai ga furta wannan kalaman a gaban ku, zama da ita ba alkhairi ba ne. Macen da za ta furta kisa a kan saɓani namiji da mata, ai ba wacce za a saki jiki da ita ba ce. Wanda yake biya masa wanda suke kira da Yaya Yaƙub ya ce, ni ma dai hakan zan ce gaskiya. Babu amfanin zama da ita, abu mai sauƙi ya sake ta kawai. Alhaji ya yi murmushi ya ce, duk da haka za mu zauna da ita. Ai ba a san dalilin da ya saka ta furta hakan ba. Zan kira mahaifinta ya kira ta a ji inda matsalar take. Wa yake son rabuwar aure banda dole? Ga ɗansa Amir. So kuke yi ya tashi babu mahaifiya a kusa da shi? Kuma in kwa tana shi da ita babu wanda ya taɓa zuwa ya ce mana kallon banza na a cikinsu ya yi wa wani. Tunda har aka zo nan sai a tsaya a nutsu a gano inda matsalar take. Hajiya ta ce, ni ban ga amfanin wannan magana ba wallahi Alhaji. Tunda sakin take so ba sai a yi ba? Alhaji bai bata amsa ba ya kalli Ibrahim ya ce, me ya haɗa ku? Baka taɓa kawo min ƙararta ba. Muna alfahari da hakan ni da mahaifiyarka. Numfashi ya fesa sun koyar da kansa ƙasa ya ce, Alhaji, in rabuwar ce alkhairi gwara kawai mu rabon. Hajiya ta yi karaf ta ce, tunda ka ji ya furta hakan gwara kawai a san abin da za a yi gaskiya. Bana goyon bayan a ce wani za a daidaita su, Allah ya sani. Alhaji ya miƙe tsaye ce, zan kira iyayenta yanzu. In ya so sai a haɗu da su Ibrahim ɗin a ji abin da yake faruwa. Ai ba a shari'a aure a ɓangare ɗaya. Ku kwantar da hankalinku, insha Allahu babu wata damuwa. Kai Ibrahim mu je. Ya faɗa yana fita, duk mazan suka bi bayan mahaifin nasu. Bayan fitar su, yaya ta kalli Hajiya ta ce, wallahi Hajiya ba ƙaramar wahala Firdausi yake sha ba. Kawai yana son ta ne kuma Allah ya ɗora masa haƙuri da zurfin ciki shi yasa baya faɗa. Kin san Mariya ce ƙawar shawararsa. Ya je har gida da matsalarsa akan Firdausi. Kowa a unguwar nan ya san ta canja daga wacce aka sani a baya. Hajiya ta ce, ki ture duk abubuwan da take masa a bayan idanunmu ne ya faru. Amma wannan har gabana ta zo ta ce ba na son sa, ba na ƙaunarsa. Yanzu ko daidaita auren nasu aka yi har abada zan ga farinta ne? Hajiya ta girgiza kai ta ce, har abada ba zan ga farinta ba wallahi. Ta fita daga raina gaba ɗaya, insha Allah kuma ƙarshen auren nan nasu ya zo. Dan ni kalamanta ma sun ban tsoro. Insha Allah ma auren ya ƙare, babu amfanin zama da mace irinta. To koma meye har gida ki zo gaban iyayen mutum ki ce ba kya son sa? Yaya Hadiza ta yi shiru dan ta ga alama kalamanta sun yi wa Hajiya zafi sosai. Firdausu tana barin gidansu Ibrahim kai tsaye gidan Zakiya ta wuce, bata jima ba direba ya zo ya ɗauke ta. Suka tafi passport office. Da yake abin ne na kuɗi babu ɓata lokaci aka yi mata komai, aka tabbatar komai ya yi sannan suka dawo. Daga nan ma gidan Zakiya ta wuce ta zauna bayan ta sha ruwa mai sanyi ta jingina da kujera ta yi shiru tana tunanin abin da ya faru. Zakiya ta fito ta kalle ta sai ta kunshe dariya ta ce, wallahi bakin ki san babu kyan gani. Ya kumbura fa sosai. Wafa ta yi ta ce, bari kawai. Wallahi Allah sai na saka an hukunta min shi da zarar na auri Alhaji. Sai na saka ya kwana a sal don ya tabbatar ba karamar mace ya daka ba. Marin da ya yi min kuma sai na rama. Ta zauna kusa da ita ta ce, shi ne daidai, ki nuna masa ke ma yanzu ba sa'arsa ba ce. In ban da hauka ma, kamar ki zai daka? Bata amsa ba dan takaicin hakan take ji a zuciyarsa sosai.
Zakiya ta ce, har yanzu ba wani ci gaba akan zancen sakin? Firdausu ta ce, "Shiru dai, amma na tabbatar da zamana da shi ya zo ƙarshe. Babban abin da yake ɗaga min hankali akai maganar nan wajen Abba. Kar a gano laifina ne, kin san halinsa wani lokacin yana da faɗa. In ya saka ni a gaba sai na gwammace ban aikata ba." Zakiya ta ce, tashi zaki yanzu ki tafi can gidan. In maganar ta riske su kafin zuwanki sai ki san ƙaryar da zaki ki wanke kanki. In kuma bata riske su ba, ki shirya taki ƙaryar kafin su zo. Ki hasala zuciyar kowa yadda za su amince da sakin a lokacin. Bana jin yanzu sun samu labarin gaskiya. Amma dai, ta faɗa tana miƙewa tsaye ta saka mayafinta ta fita daga gidan ba tare da ta sake magana ba. Gida ta wuce kai tsaye kafin ta ƙarasa ta tabbatar idanunta sun yi ja. Yadda ana gani za a san ta yi kuka, ta shiga da sallama. Gifta ɗakin mahaifin su ta zo ta yi, a nan ta ga takalma ta jiyo tashi muryar mahaifin Ibrahim. Da alama sun jima da zuwa. Gabanta ya faɗi sosai har za ta wuce mahaifinta ya hango ta ya ce, Firdausi. Sai da ta rintsa ido sannan ta amsa, ta ɗaga labule ta shiga da sallama kanta a ƙasa. Tsoronta ɗaya Allah ya sa kar Abba ya goyi bayan Ibrahim. Samu waje ki zauna. Ta ji muryar mahaifinta ya faɗa babu musu ta zauna a inda take tsaye. Mahaifinta ya ce, daga ina kike yanzu? Na je asibiti ne. Me ya haɗa ki da mijinki? Shiru ta yi kamar gaske, ta fara kuka bata ce komai ba sai kuka take yi. Alhajin su Ibrahim ya ce, magana zaki, ai babu wanda zai tauye ki, gwara ki faɗa mana a samu mafita. Murya na rawa ta ce, Ibrahim baya suna. Kullum cikin duka na yake, komai na yi ban yi daidai ba. Ya zage ni ya ci mutuncin iyayena, ban taɓa faɗa wa kowa ba. Tun zaman mu da shi haƙuri kawai nake yi. Ni na gaji da zama da shi, wallahi ba zan iya komawa gidansa ba. In aka tilasta min komai zai iya faruwa. Kai Ibrahim, me yasa kake dukanta? Shi kan mamaki ma ya hana shi cewa komai. Sai kallonta da yake yi, jin yadda take kuka tana faɗar abin da ba shi ne yake faruwa ba. Sai gabanta ya faɗi jin an ambace shi. Ta ɗago ta kalle shi suka haɗa ido sai ya ɗauke kai ya sunkuyar da kansa ya ce, ban taɓa saka hannuna doke ta ba sai jiya. Abanta ya ce, kika ce yana dukan ki? Yana duka na wallahi. A tambayi maman Zainab jiya maƙociyata tana jin kuka na kullum inda yana duka na. Ita ce take zuwa ta bani haƙuri. Ta ce na riƙe sirri na kar na faɗa a gida. Abba, tun da kuka ga na ce na gaji, na gaji da zama da shi. Abba ya ce, me shi abin da kike ɓoyewa ɗin? Shiru ta yi bata amsa ba. Abba ya sake cewa, inda akwai abin da kike ɓoyewa yau ranar da zaki faɗa ce. In kuma ƙarya kike yi sai ki yi shiru. Dan ni har yanzu ban ji dalilin da zai saka ki ce sai ya sake ki ba. Kuma ban ji dalilin da ya sa za ki ce za ki kashe shi ba. Firdausu ta fara girgiza kai tana hawaye ta kuma sannan kuma sai ta yi shiru bata ƙarasa ba. Kuma me? Muna jin ki. Alhaji ya faɗa yana kallon ta. Ta sake yin ƙasa da kai ta ce, baya kula ni sai lokacin da ya ga dama. In na yi magana ya ce ya je wurin aiki ya gaji, na ƙyale shi haka zan kwana ina kuka. Ina jin tsoron faɗawa halaka don kullum lamarinsa gaba yake yi. Ya gaji da zama da ni, ni ma wallahi na gaji. Na gaji da rufa masa asiri, ni kawai ya sake ni. Ta faɗa da kuka sosai, ta tashi a guje ta shiga cikin gida. Tana zuwa jikin mamanta ta faɗa, tana kuka tana cewa, mama, kar ki bari na koma, na gaji. Ni saki nake so. Kullum duka cin mutunci babu abincin kirki, sai dai na nema zan ci wani lokacin. Na gaji don Allah kar a mayar da ni. Mama ta rungume ta tace, kar ki damu, komai zai daidaita in Allah ya amince. Ɗago fuskarta ta yi ta kalli bakinta da ya kumbura ta ce, ga shaidar duka nan a bakinki? Duka ai ba ɗabi'ar miji na gari ba ce. Mama ta sake cewa, ni tunda aka ce kun samu matsala da shi jikina ya bani babba ce, duba da biki taɓa kawo ƙararsa ba. Kuka take yi sosai. Umma na ta bata baki kafin ta tashi ta shiga ɗaki zuciyarta na bugawa so take kawai ta ji an kawo ƙarshen maganar. Bata sanya aka ƙare ba ta ji Abba na kiranta. Ta fito ta tsuguna ta ce, ga na Abba. Ya zauna ya ce, zauna ke ma. Ta zauna ya kalle ta ya ce, shi zaman aure haƙuri ake, ba ko da yaushe ake neman saki ba. Duba da yanayin zamanki da mijinki, kowa sha'awar ki yake. Saboda babu abin da kika rasa a hankalinki a kwance yake, bai taɓa kawo ƙararki ba ke ma haka. Da haka Firdausi, dan an samu matsala sau ɗaya ba za a ce za a rabu ba. Wannan maganar sakin da take ta fita daga bakinki, Firdausi zaman gida ba shi da daɗi. Duk lalacewar gidan mijinki ya fi gidan ku daɗin zama. Ki yi haƙuri, ni na san mijinki yana son ki, kuma yana ƙoƙari a kanki. Komai haƙuri ake, komai zai daidaita.
Sai ta sake fashewa da kuka, bata ce komai ba sai kukan da take yi na baƙin cikin rashin samun nasara. Mama ta ce, ni fa tun da na ga yarinyar nan na kuka akan Ibrahim na ji aurenta da shi ya fita a raina. Ba san me yake faruwa ba, kar mu zo nan gaba ana da na sani. Babu abin da yake faruwa, ki yi mata fatan alkhairi. Ke kin san waye mijinta? Ai ni da ke muna zama mu tattauna a kansa. Muna kuma jin daɗin yadda yake riƙe da ita hannu biyu. Bai bar ta ta nemi wani abu ta rasa ba. Akan matsala ɗaya da ta zo da shi kuma shikenan sai mu ce ya sake ta? Ai ba a yin haka. A dinga yin sara ana duban bakin gatari. Ya dawo da kallonsa ga Firdausi ya ce, in Allah ya kai mu gobe zuwa anjima da daddare ki koma gidan mijinki da zama. Ki ci gaba da haƙuri kamar yadda kike yi, za ki ga ribar haka. Sannan ko da nan gaba kar ki sake ambatan kisa komai yawan ɓacin ran da za ki shiga. Mama da ta gamsu da bayanansa ta ce, to Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Daga haka Abba ya tashi, ita kuma tana zaune zuciyarta kamar dutse take ji. Mama ta kalle ta ta ce, ki yi haƙuri, komai zai wuce. Duk abin da mahaifinki ya faɗa akan mijinki gaskiya ne. Yi haƙuri ki ci gaba da zama, Allah ya baki mijin da bai ba wasu matan ba. Kai kawai ta ɗaga ta tashi ta koma ɗaki, komai yana neman lalacewa. A ɓangaren Ibrahim ko da suka koma gida mahaifinsa nasiha ya dinga yi masa. Yi haƙuri, komai da kake gani zai wuce, ba a son rabuwar aure. Ka daure ka ci gaba da zama da ita. Da sauri ya girgiza kansa yana kallon Alhajin ya ce, ba zan iya ba Alhaji. A da zan iya ci gaba da zama da ita amma a yanzu ba zan iya ba, ka yi haƙuri. Alhaji ya ce da shi, me yasa ba za ka iya ba yanzu? Alhaji, duk abin da ta faɗa a kaina wallahi ƙarya take. Sakin kawai take so na tabbata. Kuma ko da mun koma ci gaba da zama da ita ba za ta taɓa yin daidai ba. Tunda aka fara hakan haka za a ci gaba, gwara a rabun kawai. Ba za a rabu ba Ibrahim. Kun fara tara zuri'a fa. Akan me? Ka yi haƙuri, komai zai wuce, za ta yi nadamar abin da ta yi maka da kanta. In ma laifin naku ne kai da ita duk za ku yi nadama, amma batun rabuwa babu. Shiru yayi yana jin nasihar mahaifinsa har zuciyarsa. Cikin nutsuwa ya sauke numfashi ya ce, to Alhaji, za a ci gaba da haƙurin. Alhaji ya ce, ko kai fa Allah ya maka albarka. Hajiya ta kalla Alhaji ta ce, wai kana nufin ya ci gaba da zama da ita? In ta kashe shi ta kashe banza kenan? Ba za ma ta kashe shi ba. Ta faɗa ne kawai ita ma, amma ba za ta iya aikatawa ba. Ni wallahi gani nake za ta iya. Bayan sallar magariba Abban su Firdausu ya yi wa Alhaji waya yake sanar da shi Firdaus ta koma gidanta. Ya yi godiya ya shiga gidan ya tarar da Ibrahim da yaya suna cin abinci. Ya kalli Ibrahim ya ce, matarka ta koma gidanta Ibrahim. In yayan naku zai wuce ya tafi da kai ya sauke ka. Ya shiga ma ya sake muku nasiha gaba ɗayanku. Ya amsa da to. Ya shiga ɗakin Hajiya dai bata ce komai ba har suka gama cin abinci ya tashi ya tafi. Amir ma ya tashi ya ce, Abba zan bi ka. Ibrahim ya kalle Hajiya ko za ta ce wani abun amma bata ce ba. Ka yi zaman ka a wajen Hajiya, gobe sai na zo mu tafi. Ya noke kafaɗa ya ce, ni dai zan bi ka. Hajiya ta ce, saka takalminka ka bi shi. Ya saka takalmin ya riƙe hannunsa suka fita daga gidan, Hajiyan bata ce uffan ba. A ƙofar gidan suka tsaya suka shiga ciki, Ibrahim yana gaba. Yaya na bayansa suka shiga da sallama. Ai tana jin sallamar Ibrahim sai ta zabura kamar an cillo ta. Ya ganta a gaban sa da hannunta riƙe da wuƙa ta ce, Ibrahim, ko ka sake ni ko na kashe ka yanzun nan. Ki kashe ni? Eh, na kashe ka. Ai na faɗa maka don wallahi muka ci gaba da zama sai na kashe ka. Na gaji da zama da talaka irin ka. Duk abin da na yi maka bai saka ka yi zuciya ka sake ni ba, to wallahi rabuwarka da ni dole ko kuma daga bayanka. Shi gaba ɗaya mararsa abin da zai ce, yanda ya ga tana magana da alama bata kula da Amir da yayi da suke tare ba. Hankalinta ya karkata akan abin da take yi, idanuwanta sun rufe. Ka sake ni, ta faɗa da ƙarfi tare da yankarsa a hannunsa. Nan take jini ya fara zuba daga hannun. Ya yi bayan na riƙe da hannun yana kallon ta cikin mamaki da tsoro tashin hankali. Yaya ne ya ƙaraso wajen da sauri ganin da gaske fa za ta iya yin kisan. Ganin jinin ya yi yawa ya riƙe hannun da yake jini yana kallon ta ya ce, mahaukaciya ce ke? Cikin fitar hankali ta ce, eh ita ce. In dai kuma bai sake ni ba zai ga yadda ake asalin hauka wallahi. Ta dawo da kallonta ga Ibrahim ta ce, Ibrahim, in ka cika cikin uwarka da ubanka Ibrahim ka sake ni. Na gaji da zama da kai, ina son fara sabuwar rayuwa, ka sake ni. Ibrahim da yake cikin azabar ciwon da hannunsa yake masa, ga jini na zuba, ga zuciyarsa na zubar da jini, wanda shi kaɗai yake ya san me yake ji a ƙasan zuciyarsa. Kafin ya yi magana ya kalle shi a fusace ya ce, matsayin uba nake a wajenka Ibrahim, ni ne babban yayanka, don haka ina baka umarni ka saki yarinyar nan yanzun nan. Ibrahim ya kalle ta da jajayen idanuwansa shi ma yake kallon ta ya ce, ka sake ta Ibrahim, in ka ɓata lokaci za ta iya maka illa. Ya juya ya kalli Firdausu ya yi shiru kamar ba zai iya magana ba. Ya kulle ido ya buɗe zuciyarsa na bugawa sosai ya ce, na sake ki saki ɗaya. A daidai wannan lokacin mararta ta ɗaure, alamun maganin da ta sha zai fara aiki kenan.
Duk da abin da take ji, hakan bai hana ta faɗuwa ta kalli gabanta, ta yi sujada, ta miƙe, ta yi dariya tana dafa hannayenta, ta kalle shi ta ce, "Alhamdulillahi, ko yau kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. Ko yau aka busa ƙaho burina ya cika, na rabu da talakan miji mara abin mora kamar ka. Na ji daɗi zan bar zaman gidan talaka wanda ba shi da komai. Na ji daɗi na fita daga rayuwar ƙunci da cin manja da yaji. Na ji daɗi na fita daga rayuwar zaman duhu. Ashe kana da zuciya a ƙirjinka? Na ɗauka ai kayar da ita ne da. Na fita daga gidanka, ina yi maka albishi nan gaba kaɗan zan fara sabuwar rayuwa irin wacce nake so." Ta faɗa tana jan mayafi da yake gefe ta zo ta wuce shi, ta yi tsaki tare da tofar da yawu ta ce, "Ka je ka samu daidai irin ka, ni kam na fi ƙarfin ajinka. Kaf danginku a yanzu na wuce ajinsu ballantana kai." Ta faɗa ta fice, ya bi ta da kallo zuciyarsa na yi masa zafi sosai. Masu saurare, a nan za mu dakata. Sai ku jira mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Burin Firdausu da ya cika. An yi saki. Mene hasashen ku? Me kuke hangowa? Auren nata da Alhaji zai kasance? Muƙaddara ma an yi aure an gama tsakaninta da Alhaji. A ganin ku ya rayuwar Ibrahim za ta koma? Kuma wacce mata ce za ta dawo gare shi? Firdausi ko kuma sabuwar mata?
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa, ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu, ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki. To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba. Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗi ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan Flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i, wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da Flosha. Shi Flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi, wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan Flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun magani na har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 01 99 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.